Bismillahir Rahmanir Rahim. Canjin ƙaddara. Kashi na 20. Har ta fito gate tana tsaye bakin titi tana jiran tasi, ta ga motar Nasir ya yi parking a gabanta. Sauke mirror yayi ya ce, "Shigo mu tafi." Safara ta ɗan yi jim kafin nan ta ƙarasa ta shiga. Yana yin parking ta fito ta shige gida. Ajiye jakarta ta yi ta sauke numfashi. Hanfa ce ta shigo ɗakin tana amsa waya. Safara ta ce, "'Yan mata, hala dabara ake ficewa." Hanfa ta kaɗa mata kai. Closet Safara ta wuce ta juya Hanfa baya bayan ta fito da kayan da take so ta canza, sai ta fara fafutukar cire rigar da ke jikinta saboda yanayin da jikinta yake ciki. Ta ɗan ƙara ƙiba, rigar sai ta maƙale mata a kai ta ƙi ruwa. "Please help me here, Hanfa," ta faɗa da ƙarfi don a tunaninta har lokacin Hanfa tana ɗakin. Sai juye-juye take yi har da rigar ta kulle mata ido. Hannu ta ji a jikinta ana taimaka mata wurin cire rigar. Ta saki numfashi. "Thanks so much, my hand, Hanfi." Yadda ake ta jan rigar don ta fita ga Safura is not balance, sai ji ta yi sun fada a bed ɗin da ke bayan su ita da mai taimakon nata. Daidai lokacin rigar ta fita, Safura ta ce, "Oh God, gaskiya zan daina saka rigar nan." Ta juya gefenta tana cewa, "Kin san Hanfa, Ikilima zan." Ware ido ta yi haɗe da buɗe baki. A ta saki ƙara haɗe da ƙara ƙirjinta da sauri. Nasir ya sa hannu da sauri ya rufe mata baki ya ce, "Safura." Ta miƙe da sauri. Nasir ya sake ta, ta ce, "Me kake yi a nan?" Nasir ya miƙe haɗe da gyara rigar da ke jikinsa. "Kin manta wayarki a mota ne." Ya miƙa mata wayar. Hannu ta sa ta amsa wayar. Kallon idanunsa ta yi, gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Ta juya da sauri ta jawo towel ta ɗaura. "What am I doing? Na yi alkawari sai na dawo da Nasir gare ni, amma kamar yanzu ni nake korarsa daga gare ni." Ta yi lumfasa haɗe da juyowa. Ganinsa ta yi yana niyyar ficewa, ta tsaida shi da cewa, "Na gode." Ya juya yana kallon ta ya sakar mata murmushi mai ƙara masa kyau. Safura ta ƙarasa gabansa, zuciyarta na zuga ta da ta gaya masa ko ita wace ce a gare sa. Da sauri ta ƙarasa ta rungume sa tana sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Nasir ya yi tsaye kawai don gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Sai ta muryarta ta yi ta furta sunansa da wani irin tone mai nuna maganar da za ta yi mai buƙatar natsuwa ce. "Nasir," ta kira sunansa haɗe da jan sir ɗin. Nasir a tunaninsa ko mijinta ne ya aiko mata da saki, tunda ya lura ko visiting ɗinta mijinta bai taɓa yi ba bayan ya san tana ɗauke da cikinsa. What a heartless man, but why did he care so much for her? Wata zuciyar ta ce masa, "Saboda ‘yar uwarka ce." Nasir ya sa hannu ya shafa gashin kanta. "Na'am." Safura na niyyar buɗe bakinta wata zuciyar ta kwaɓe ta. "No, no, ba yanzu ba. Safura, don't tell no. Ki bari zuwa gobe ki faɗa masa komai a hankali kwance." Janye jikinta ta yi da sauri daga nasa ta ce, "Ba komai." Ta saki murmushi ta ce, "My baby, wai za ta ci shawarma." Ta idasa maganar a shagwaɓe tana shafa cikinta. Nasir ji yayi kamar yadda ta daka masa wuƙa a ƙirjinsa, amma sai ya dake. He really don't want to start liking her, tunda ya san ba kyau ka so matar aure. Murmushi ya ɗan saki ya ce, "An gama, baby, shall me some minute." Ya juya ya fice abinsa. Ita ma juyawa ta yi ta ɗan ƙwallar ta maƙale a idonta ta faɗa toilet. Yau Friday by 12 Safara ta yi checking out a kamfani ta wuce. A gaban wani restaurant na ga ta tsaya ta ɗauko wayarta ta kira namban Nasir. Yana ɗauka ta faɗa masa please, please tana son ganin sa kuma tana so su haɗu a wani restaurant a Wuse 2. Nasir ya ce ba damuwa, shi ma mami ta faɗa masa wani abu a kanta kuma yana nan zuwa da wani abu surprising ta sai bata. Kaɗa kai ta yi da mamaki kafin nan ta kashe wayar. Bayan ta zauna ta yi ordering juice tana sipping tana tunanin abin da Nasir ya gama faɗa mata. Me mami ta faɗa masa, sannan kuma wani abu ne zai yi surprising ɗinta da shi? Gabanta ne ya faɗi lokacin da zuciyarta ta ƙiyasta mata cewa ko dai ya san komai a kanta ne, ya san matsayinta a wajensa. Tana nan zaune har wajen 1 shiru bai zo ba. Ƙarar shigowar text ta ji a wayarta. Hannu ta sa ta ɗauki wayar ganin lambar Nasir ne. Sai ta yi saurin buɗe message ɗin ta karanta. A rikice ta ɗauki jakarta cikin hanzari ta fice daga restaurant ɗin. Tana fitowa a rikice daga restaurant ɗin ta ga wani mai tasi a wurin yayi parking kamar yana jiran wani. Ƙarasawa ta yi da sauri wajensa ta ce wa mai tasi ɗin, "Idan ba wanda yake jira, please Ya kai ta Maitama, ya ce mata ba damuwa ta shigo. Jikinta na rawa ta buɗe ƙofar motar ta shiga, mai tasi ya ja suka tafi. Tunda ta shiga tasi ɗin ta lura da mai tasi ɗin sai kallonta yake ta miro, ganin ya ɗauki hanya daga inda destination ɗinta yake. Da sauri ta ce, "Malam, Maitama na ce maka za ni ba." Ya yi murmushi ya ce, "I, waccan hanyar akwai go-slow ne." Tafiya Safara ta ga suna yi kamar suna ƙoƙarin barin garin Abuja. Ta sake faɗa masa ina zai kai ta, hankalinta a tashe. Ya yi banza da ita ya ci gaba da tafiyarsa. A wani gida cikin wani lungu ta ga ya ja fakin ya buɗe mata motar. Ya sa hannu ya fisgo ta waje. Salati ta saki, Is she just being kidnapped? Ƙarfe 6 na yamma, Mami Hanifa da Nasir ne zaune jigun-jigun a falo, kowannensu ya ja tagumi. Miƙewa Nasir ya yi ya ce, "Mami, ina ganin ko dai na sake zuwa restaurant ɗin nan na duba." Mami ta ja numfashi, "Ka kira duka workers ɗinta, ba sa tare kuwa?" Nasir ya kaɗa kai hankalinsa a tashe matuƙa. Hanifa na share hawaye ta ce, "I really regret playing a prank like that on her." Ta fashe da kuka. Police inspector ne ya shigo gidan. Nasir ya ƙarasa gabansa yana tambayar sa ko akwai wani information. Police ya ja numfashi ya ce, "A irin binciken da muka yi, ina tunanin ba ɓata ta yi ba, she have been kidnapping." Mami da Hanifa a tare suka maimaita, "Kidnap." A ɓangaren Safura kuwa wani ɗaki mai tasi ya jefa ta a ciki. Tana nan zaune hawaye na ta fita daga idonta, addu'a kowace iri ce yi kawai take yi. Ta ji an buɗe ƙofar ɗakin an shigo. Da sauri ta ɗaga ta da kanta ta kalli ƙofar, a mamakin ta wa za ta gani? Laila! Ta faɗa da ƙarfin gaske saboda mamaki, tsoro da fargaba da suka lulluɓe ta. Murmushi Laila ta yi na mugunta, sannan ta ƙarasa gaban Safura ta ce, "Yes, ni ce nan." Ta ɗan tsuguna daidai fuskar Safura ta ce, "Ƙarshen kiran kanki da matar Nasir ya zo ke ma Safura. Kin yi shishshigi da yawa a mu'amalata da Nasir." Safura ta saki ido da baki tana kallon ta. Laila ta gyara zama a gaban Safura. "A wani biki na wata ƙanwar ƙawata na fara ɗaura idanuna akan Nasir, shekaru 6 kenan. Tunda na ɗaura ido a kansa na ji a gaba ɗaya duniyar nan ba wanda nake so kamar shi. Na yi duk ƙoƙari na a wannan bikin don na samu shiga gare sa, amma hakan bai yiwu ba saboda miskilanci da girman kai irin nasa." Ta ɗago ta kalli Safura. "Ni da Banazir ba jini ɗaya muka fito ba. Mahaifiyata ita ce mai aikin Ammi, babana kuwa maƙwabcin Ammi ne. Bayarabe ne ɗan jihar Lagos, fyaɗe ya yi wa mahaifiyata ya gudu ya bar Katsina, wanda a wannan lokacin ne Ammi ta kula da ita har lokacin haihuwarta. Ina da shekaru 15 mamata ta rasu, na dawo wurin Ammi da riƙo. Tun ina ƙarama na saka a zuciyata kishi da ƙyashin Benazir. Ina gani na fi ta kyau da haske, amma duk saurayin da na so ita yake nuna kulawa da ƙauna fiye da ni. Huf, hakan ne kuma ya faru a ɓangaren Nasir. Ina fama da sonsa a zuciyata, amma ban sani ba ashe har an haɗa aurensa da Bena sakamakon abuta da Ammi ke yi da ƙawar Mami. Ƙawar Mami da Ammi ita ce ta haɗa su auren su. Ban san cewa Nasir Benazir za ta aura ba sai da muka kai ta gidanta. A nan na ga Nasir a matsayin mijinta. Na ji takaici haɗe da kishi sosai, wanda ya sa a ranar a kulab na kwana. Tunda nake kuwa na je na tura Bena saƙo na faɗa mata cewar Nasir ne mutumin da nake matuƙar so da ƙauna. Ta zo har gida ta bani haƙuri sakamakon ta san ina da crush wanda a kullum sai na yi maganarsa. Na nuna mata ba komai, wanda har cikin zuciyata ba na jin zan taɓa yafe mata ko na bar mata Nasir. Bayan aurensu da wata ɗaya, Mami da Baba suka haɗa ni aure da wani cousin ɗin Benazir. Ban yi gardama da su ba, aka yi auren hankali kwance. Bayan an kai ni a daren farko ne mu na yi masa gargaɗi kan cewa ina da wanda nake so. Ranar da na cika sati ɗaya kuwa a gidan na gama frustrating rayuwarsa. Ranar ƙawayena na kwaso muka yi bushashar mu da shaye-shayen mu. Bayan ya dawo daga aiki ya kira ni lungu yana min faɗa. Zazzage sa na yi haɗe da marinsa, a take ciwon sa na asma ya tashi. Ya yi ta neman taimako na da na kawo masa inhaler ɗinsa. Tsaki na ja kawai na bar sa a wurin. Laila ta yi murmushi. A ranar ya bar duniya nan. Safura ta ware ido tana kallon ta. Dariya ta kwashe da shi ta ce, ban san bayan na dawo gida kuwa ya nuna tausayi a gare ni. Kowa ya nuna tausayi a gare ni sakamakon ganin Yadda na yi aure da sati ɗaya mijin ya rasu. A lokacin ne na ji labarin tafiyar su Nasir da Bena. Haɗa kai na yi da mai gadin su, na saka shi ya cire musu birkin motar da za su shiga su tafi airport ɗin da ita. And that how they got into accident. Ta fashe da dariya, ha ha ha. Safura ta girgiza kai ta ce, "Allah ya yi mana tsari da ke." Laila ta miƙe haɗe da riƙo gashin Safura. Wani irin ihu Safura ta yi saboda azaba. Laila ta ɗaura fuska haɗe da cewa, "Zan baki zaɓi biyu kacal: ko ki bar min Nasir for good, ko kuma na tarwatsa rayuwar family ɗin nan guda biyu." Ta saki gashin Safura ta yi two step kafin nan ta juyo ta ce, "Think wisely, dan nan da gobe za mu yi signing contract da ke." Ta fice abinta. Washe gari har face na gani a gaban ƙofar side ɗin Nasir. Damtsa hannunta ta yi haɗe da cewa, "Yes, I have to tell him everything." Ta murɗa ƙofar ta shige. A tsaye ta tarar da shi yana gyara zaman rigarsa a jikinsa. Police station yake shirin zuwa. Sallama ta yi ta ce, "Ya Nasir, ina son magana da kai, please." Nasir na saka takalman sai ya ce, "Okay, faɗi, ina jin ki, but be fast, don ina da inda nake son zuwa very urgent." Sauke numfashi ta yi ta zo wurinsa, ta ja hannayensa ta kaisa ta zaunar da shi akan kujera. Shi dai kallonta kawai yake yi, ya san tana cikin damuwa don ba su yi barci ba su dukansu jiya. "Ya Nasir, akwai wani al'amari mai girma da muka ɓoye maka tun dawowar memory ɗinka." Da mamaki ya kalle ta ya ce, "Al'amari mai girma?" Hanfa ta rintsa ido ta buɗe ta ce, "I." Ya gyara zamansa ya ce, "Okay, ina jinki." Hanfa ta saita kanta kafin nan ta ce, "Safura matarka ce, ya Nasir." Kamar wanda aka tsikara haka ya miƙe zumbur. "What? What you saying? Look here, ke Hanfa, I got many important things to do you ɗinnan. I don't have time for you stupid prank." Yana ƙoƙarin tafiya Hanfa ta riƙo sa, ta riƙo hannunsa ta saka masa wani abu a tafin hannunsa. Nasir a hankali ya buɗe tafin nasa, ya ga wani farin dutse ne a jiki, ya ga signature ɗinsa bold da kuma sunan Safura a jiki. Gaba ɗaya kyakkyawar kwakwalwarsa ta hargitse, me haka yake shirin faruwa? Jefar da dutsen ya ce, "No." Hanfa ta ɗan fara kulawa kuluwa reaction ɗinsa, ta buɗe murya sosai ta ce, "Yes, Nasir." Sannan ta miƙa masa wayarta. Picture ɗinsu ne da ta tura daga wayar Safura duka, kuma yawanci su kaɗai ne suka ɗauki hoton a gidansu. Ƙura ido ya yi sosai yana kallon screen ɗin wayar. Hanfa ta ce, "Ya Nasir, you have all the right to feel awkward about all this, saboda duk wannan rayuwar da kai da ita, your memory was lost then, kuma ka yi mistaken ɗinta ne da Bena. Amma ka yi tunani mana, why she'll be here staying with us? Me yasa kake ji muna kiranta da sister in law? Me yasa aka ga mami na kula da ita tamkar diyarta? Ko baka lura da time ɗin da memory ɗinka ya dawo mami ta ɗan canza maka? Think, ya Nasir, think. I know zai maka wahala ka yi tunanin haka, but the fact is Safura matarka ce." Dafa kansa yayi da ke niyyar sara masa, ya ƙarasa gaban center table ya ture duk glasses ɗin da ke wajen, ya saki wani irin kuka. Tunawa ya yi yadda duk ya ɗauki mijin Safura. So he the fool, the very big fool da baya kula da iyalinsa. Shi ɗin nan ne yake shirin zubar da cikinsa, cikin ɗa ko ‘yarsa. Juyowa ya a fusace ya ce, "Why? Just why? The fucking why? Ba wanda ya taɓa faɗa min wannan important matter ɗin." Hanfa ta share hawayenta ta ce, "Since law ta hana a faɗa." Ta kalle sa da sauri, ya kalle ta da sauri, "What do you mean?" Ta ci gaba da faɗa masa duk yadda abin ya faru. A zaune na gansu duka a falon mami, shekar kukan Nasir kawai kake ji. Mami ta ba su haƙuri, tana kwantar masa da hankali akan cewa ba laifinsa ba ne, shi ma ba ya da hankali hakan ya faru. Sallamar Khalil barista Barak da police inspector ne ya katse mami daga cewa, "Ka yi haƙuri, insha Allah za mu gano inda Safura take." Nasir ne ya miƙe zumbur ya ƙarasa wurin Barak yana cewa, "Any information?" Dan yanzu kam ya san waye Barak tunda Hanfa ta yi masa introducing ɗinsa. Khalil ne ya dafa sa, "Mun yi tracking number wayarta and hopefully za mu gano inda take, calm down." Wayar police ɗin ne ta yi ringing, ya ɗauka da sauri ya amsa haɗe da cewa, "Nice work, sergeant." Ya kashe yana cewa, "Mun gano wani area suka kai ta." Nasir ya ce, When what are you waiting for?" Ya yi gaba suka biyo bayansa. Suna shiga lungun suna ta neman inda za su ganta ko su Traces ɗin wani da ya dangance ta. Luckily Nasir ya hango kamar Laila ta ci wasu 'yan iskan kaya tana zuƙar sigari. Gefen fuskar ta kawai ya gani, amma she is pretty sure kamar Laila ce. Jawo Khalil yayi yana ce, "Waccan kamar Laila ko?" Ya nuna masa ita daga nesa. Inda Khalil inda suke. Khalil ya ce, "No man, Laila ba ta yi tafiya ba zuwa Keti, and also kalla fa dressing ɗin waccan ɗin. No can be her, mai ma zai kawo ta nan?" Nasir ya kaɗa kai ya taɓa baki, "Maybe mistake her." Har ya juya Barak da ke sauraron su ya ce, "No wait, ni fa Hanifa ta taɓa faɗa min she doesn't trust wata Laila or what her name da take zama da ku." Nasir ya kaɗa kai, "Seems so. Ka san fa Hanifa da lawyers suspicious." Barak ya girgiza kai, "We have to confirm this. Ta je Keti ɗin or no, or not. No one can be trust." Khalil ya ce, "Gaskiya ne, tunda ni ma na lura da yadda Laila ke takurawa Princess. Kira namba ɗin mamanta mu ji mana," ya faɗa wa Nasir. Nasir ya kira Ammi, da dubara ya gano cewa Laila dai bata je Keti ɗin ba. Da sauri suka kallo inda suka ga mai kama da ita, gani suka yi ta miƙe tana tafiya cikin isa. Barak ya ce, "Mu bi bayanta." Haka suka yi ta bin Laila har ta je gidan da suka ajiye Safura. Lallaɓawa su Nasir suka yi zuwa ga window ɗin ɗakin da suka yi ji motsi a ciki suka leƙa. A kwance suka ga Safura duk ta hargitse, sai addu'a take yi idanunta a lumshe. Laila suka ga ta shigo ta ƙarasa gabanta ta shure ƙafafunta ta ce, "Madam, tashi mu yi magana, deadline ɗinki yayi." Safura ta yi da ƙyal da ƙyal ta miƙe. Laila ta harare ta, "So is it Nasir or family?" Safura ta ɗaura fuska ta ce, "Duka." Laila ta ware ido ta tofa mata miyau a fuska. Yo isn't. Juyar da fuska Safura ta yi tana cewa, "Ina son Nasir tsakanina da wanda ya halicce ni, sannan kuma ina son family ɗina. Na shirya wa duk wani evilness naki, sannan na yarda da Allah, na kuma shirya wa duk wata canjin ƙaddara da zai yi min." Laila ta ƙara fusata tana ƙoƙarin shure cikin Safura da ƙafarta, ta ji an banko ƙofar ɗakin an shigo. A tsorace ta furta, "Nasir." Wani irin wawan mari ya sakar mata har guda biyu zafafa. Ya ƙarasa wurin Safura ya ɗago da ita, ya sa rigarsa ya goge mata ƙazamin miyan Laila da ke fuskarta. Sannan ya sa hannayensa biyu ya cicciɓe ta ya ɗauke ta ya yi gaba yana cewa, "Inspector, ku yi mata hisabi." Sai kuka take tana kiran sunan Nasir, amma ina, bai koma san tana yi ba. Bayan shekaru 4 an yi auren Hanifa da Mubarak. A halin yanzu hankalin Safura a kwance yake, tana samun kyakkyawan kulawa daga Nasir. Safura ta haifi ɗiyarta mace mai suna Amina, amma suna kiranta da Ammi. Actually yanzu ma tana da ɓoyayyen ciki wata 3, wanda daga ita sai Nasir ɗinta suka sani. Najib kuwa a yanzu ya yi final year ɗinsa a London. A halin yanzu yana garin Abuja, ya dawo on a vacation. Yau Saturday, garin ya yi sanyi sakamakon gama ruwan sama da aka yi. A garden na hango Najib a zaune, wayarsa a hannunsa yana ta faman chatting. "Uncle, uncle, na ga wata pretty angel mai kimanin shekaru 4, yarinyar sak Nasir da farin da kuma kyawunsa duka shi ta ɗauko." Da gudu ta ƙaraso inda Najib yake a zaune. Hayyasa ta yi tana ta faɗa a jikinsa tana cewa, "Uncle Najib," da maganarta ta yara. "My mommy is calling you." Najib ya girgiza kai yana juyar da idonsa. "Oh my world, Ami, me yasa ba kya ji ne in? Sau nawa daddy ɗinki yana miki warning ɗin gudun nan?" Najib ya ƙarashe maganar da yin tagumi yana kallon ta. "Kina so na faɗa wa daddy ɗinki ne?" Shagwaɓe fuska ta yi ta ce, "Uncle Najib, ba zan ƙara ba, promise." Ta riƙe kunnenta. Najib ya ce, "Good my fairy." Ya ce, "Yanzu za mu yi selfie ɗin ne, kin ga girlfriend ɗina suna ta min magana na turo musu picture ɗinki." Murmushi ta yi ta ce, "Really?" Tana jin daɗi. Najib ya kaɗa kai ya ce, "Oh yes, aha." Ta ce, "Okay then, amma sai ka yi promise za ka siya min ice cream." Ta miƙa masa ƙaramin yatsanta. Najib ya ce, "Sure." Suka ƙulla alƙawarin. Jawo ta yi jikinsa, ya ɗaga wayarsa suka ɗau selfie ɗinsu different style. Sannan ya miƙe ya sa hannu ya ɗauke ta suka yi cikin gida tana masa labarin shirmanta. A dining area ya tarar da Safura Sai gyara dishes take yi da ta gama haɗawa. Ta haɗa musu drink kala-kala da different types of abinci. Actually yau ne monthly family ɗinsu. Ta ci gayunta tamkar za ta je runway. Najib ne ya ƙaraso wurinta yana cewa, "Well, well done, sister in-law." Safura ta ɗan ɗago tana cewa, "Awa Najibu, please kira Hanfa ka ji ko sun kusa isowa kuwa." Najib ya ajiye Ammi yana cewa, "Come on baby, je wurin granny ɗinki." Ta kuwa shiga gudunta tana bara curly hair ɗinta a iska. Safura ta ɗaga murya tana cewa, "Ammi, be careful." Bayan zuwan su Hanfa, duk family suka hallara a dining table. Mami ta ce, "Allah ya yi muku albarka, my children." Dukkan su suka amsa da "Amin our mami." Anti ta ce, "Ni ma dai na dawo gida da zama dan na gama gina supermarket ɗina. Yanzu zan dawo nan da business ɗina." Gaba ɗayansu suka taya ta murna. Hanfa ta ɗan tsunkuli Barak ya kallo ta da gefen ido, ta yi masa signal da ido, ya yi murmushi kafin nan ya ce, "Amma mami, anti, mu ma muna shirin tafiya Canada. I can a can nake so Hanfa ta haihu." Safura ta ce, "Wow, congratulations." Ta miƙa wa Hanfa hannu. Hanfa ta ce, "Sister in-law, wai yaushe za mu small Alhaji ne a gidan nan? Mami da momi na buƙatar miji fa." Nasir ya harari Hanfa. Ta yi saurin kama bakinta da Jib ya yi mata gwalo, sannan ya ɗan matso kusa da ita ya ce, "Ya Nasir is still ya Nasir, ba ruwan shi da mijinki na kusa." Hanfa ta murguɗa masa baki, "At least ni ina da mijina a kusa, kai fa?" Najib ya miƙa mata hannu wayarsa, "Duba ki gani, I got many chicks follow me." Hanfa ta yi rolling idonta, "Whatever." Wayar Safura ce ta yi ringing, ta miƙe ta shige kicin tana cewa, "Ammi, banda rashin ji, momi na zuwa." Hajja ce ta kira ta. Da murna sosai ta gaisa da su Hajja, ta ce, "Ga amma ki za ta yi maki godiya dan a watan da ya wuce Safura ta aika kuɗi gida aka yi wa Amma operation." Sun gaisa da Amma da Nafi wadda ke ta kuka tana wa Safura godiya. Ikilima na gidan, ita ma sai da ta miƙa gaisuwarta. Bayan ta gama wayarta da 'yan gidansu, sai ta kira ya Abdul, suka yi 'yar fira, ta gaisa da Fati da yara duka. Ji ta yi an yi hugging ɗinta daga baya, tana yin sallama da yaya Abdul, ta riƙe hannayen mai rungumar nata ta ce, "My love, what do you need ne?" Nasir ya langwaɓe a jikinta yana shinshinar ƙamshinta, ya yi mata kisses a wuya, ta sa hannu ta shafa gashin kansa. A sanyaye Nasir ya ce, "I only need two things from you, my baby." Safura ta juya ta kalle sa, "Faɗa min mana, ka sani I will surely give you everything you need from me, Mrs. Romantic," ta faɗa a zolayance. Nasir ya yi murmushi ya ce, "Actually," ya sa hannu ya riƙo ƙugunta ya jawo ta jikinsa, "All I need is," na ɗaya ya nuna da yatsansa, "ki yafe min dukkan abubuwan da na miki na tsawon zaman da muka yi da ke." Safura ta ɗan ɗaura fuska ta ce, You played a prank on me 4 years ago. Ka yi min wani text lokacin da na kira ka restaurant. It pain me da na ji wai duka wasa ne, dan kawai na dawo gida da wuri ne ku yi celebrating birthday na." Nasir ya ce, "Oh my gosh, this girl." Ya ɗan sa yatsansa ya dungurar mata goshi. "Ba kya mantuwa ko? Bro, ba ni na yi miki text ɗin nan ba, Hanfa ce. Lokacin da na shigo gida dan na shirya na tafi wurinki, na tarar da Mami da Hanfa suna baking cake. Tambayar su na yi what birthday, dan na san Mami ba ta baking sai ana birthday ɗin nan. Hanfa ta ce min naki ne ta amsa waya na, wai tana son ta yi miki text dan ki zo direct gida da wuri. Na faɗa musu ai kina jira na a restaurant, but Hanfa ta yi ta insisting wai an yi text ɗin zaki bar komi ki zo idan kika ga text ɗin. Ta miki text kan cewa ni ne na zo na ce ki zo gida da sauri, Mami ba ta da lafiya serious." Safura ta sauke numfashi ta ce, "Okay, na yafe maka, ni ma ka yafe min." Nasir ya ce, "Na yafe miki, my queen." Ya ce, "Sai na biyun." Safura ta juya masa kunnenta. "Aha, ina jin ka." Nasir ya sa bakinsa ya ɗan cija mata kunne. Ta yi ‘yar ƙara a shagwaɓe ta ce, "Ba na so ba." Nasir ya ce, "Sorry, my sweet pea." Ya sa hannunsa kan lips ɗinsa. Safura ta yi murmushi, "Ban gane ba." "Say it in word." Nasir ya kai bakinsa wurin kunnenta. "Give me a freshly French kiss." Safura ta sa hannunta ta kama fuskarsa, cikin ido suke kallon junansu. A tare suka furta "I love you," sannan suka haɗa lips ɗinsu suka shiga sumbatar juna.
Ni to masu saurare, duka duka a nan na zo ƙarshe. Ni Maman Zainab nike muku fatan alkhairi a koda yaushe.
Na'am.